Ne sai na faɗa saboda amana ce. Kun ga wanda suka yi sanadiyan jefa mu wannan cikin abu? Eh, bai wuce kwana 4 ba, airport na Abuja ba masaka tsinke, duk kowa ya biza ya bar Najeriya. Kun san shugaban ƙasa yanzu haka baya Najeriya? Yana China. Ya ɗibi iyalinsa da kowa sun tafi China. Wai ba sa nan. Duk wanda suka yi sanadiyan wannan shigan mu cikin bala'in fa, ƴaƴansu suna yin karatun primary school a Central, suna yi a Bolari primary school. Eh, ba sa yi. Nijar, Maradi, tunda Maradi ta fi kusa da Najeriya ta nan. Idan mutum yana tafiya a hanya zai ga ƙauye guda wanda ya kusa anguwar Bolarin nan ba kowa. Duk an kashe mazajen garin, matan kuma an ɗibe su da uwa da 'ya'ya an shiga da su jeji. Idan kana tambayan direban da ke ya san wajen, sai ya ce maka ai 'yan bandits ne suka zo suka kori garin, suka ɗibi na ɗiba. Ba fa gari ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Nan in kin wuce Kano kika je Katsina, daga Katsina kafin ki je bakin bodan tsakanin Najeriya da Nijar, a ɗibi uwa ga ta ga yatta. A Najeriya ne yake faruwa, direba yana giya mana. Ko kuma in ka tsaya akwai 'yan bindiga, za mu iya tambayansu. A ce ana zina da 'ya, ana zina da uwa a waje ɗaya. 'Yar tana ihu, tana kuka, tana cewa mama zafi. Haka za su yi iskanci da su, su ɗibe su ga da su daji. A Najeriya wannan abu yake faruwa. Idan suka requesting kuɗi, a kawo musu kuɗi, idan aka ɓata lokaci kafin ku zo sun harbe, sun kashe ɗan uwa. Wal anfusi, mutuwa ko ta ina. Wasamarat, da 'ya'yan itace. Yau ku duba kankana, I'm sorry to say, wanda an wayi gari idan da ka zo wucewa ta bara, idan ka tsaya ka ce da Allah baka kankana, za a ɗauki ƙwallo a baka in dai ka ce don Allah, har jifan ka za a yi da kankana a bara nan. Yau kankana babu na ₦100 da garaje. Kankana, kankana ba na ₦100, daga 200 yayi sama. In ka ɗauki ƙwallon kankana, in dai mai ko kake so mai zaƙi, ba ƙasa da ₦2,000. In dai mai zaƙi mutum yake so babba kankana. Aful in kina so ki samu mai kyau, babu na ƙasa da 500. Bar wannan ma da Allah, mu bar maganar 'ya'yan itace. Yanzu daddawa ma fa akwai na ₦50? Akwai ko? Bar shi wannan. Mata kuna girki, da Allah magi ƙulli ɗaya nawa ne yanzu? Na 20, 15 ko? To don Allah, da in kika cire ₦15 kika bayar, magi ƙulli nawa za a baki? Na? Ban ji ba. Nawa ne ledan magi packet ɗinsa gaba ɗaya? One nawa? 13. Haka ne? Bariya iyo haka ledan magin ₦300 ne. Haka ne? Wallahi bari in gaya muku wani abu, dole ne sai na faɗa saboda amana ce. Kun ga wanda suka yi sanadiyan jefa mu wannan cikin abu? Eh, bai wuce kwana 4 ba, airport na Abuja ba masaka tsinke, duk kowa ya biza ya bar Najeriya. Kun san shugaban ƙasa yanzu haka baya Najeriya? Yana China. Ya ɗibi iyalinsa da kowa sun tafi China. Wai ba sa nan. Duk wanda suka yi sanadiyan wannan shigan mu cikin bala'in fa, ƴaƴansu suna yin karatun primary school a Central, suna yi a Bolari primary school.
Eh? Ba sa yi. A Najeriya fa an yi matar da arniya ce, ɗanta, ki duba nisan Amirkan. Amirkan tsakaninmu da su a awoyi ya kusa awa 12. Yanzu ba muna rana ba? To Amirkan yanzu dare ne. Kamar yadda bambancinmu da Saudiya awa 2, da irin su Dubai duka awa 2 ne, su kuma ya kai kusan awa 12. Amma wallahi ɗanta karatu yake yi de a jet, jirgi zai ɗauki a gidan, daga gidanta zai ɗauki yaron ya kai shi Amerikan ya jira shi ya yi karatu, wallahi ya dawo da shi Najeriya. Yaron bai taɓa kwana a Amerikan ba. A haka kuma sai a ce Najeriya babu kuɗi? Hanyoyin da kuke bi kuke ganin su a lalace, ba su bi ma hanyar maballantana su gane cewa hanyar ba kyau. Ni har yau har gobe tun da nake shiga Kano, ba na sati sai na je Kano. Wallahi sau ɗaya nake irgawa, sau ɗaya na je Kano na dawo ban fasa tayan mota na ba. Wallahi. Kai nan Bauchi kwanaki na je ina dawowa da mota na. Overtaking ne wani mai mota zan wuce shi, tayuna gaba ɗaya guda biyu fashewa suka yi. Kuma a lokacin akwai mahaifiyata, akwai yayuna, akwai matata duk a cikin motan. Inda ya zo da ƙaron kwana da yanzu ba ni nake wannan maganan ba. Tayu ne fa sabbi dal na sa su, sabbi dal, kowace taya ɗaya lokacin naira 50,000 na sayi taya, 200,000 tayu huɗu. Kar ki ce wa tsohuwar taya ce. Ina overtaking wallahi na gefe na gaba ɗaya suka fashe tayu. Na ɗauko safiya ta na saka, da kawun muke tafiya shi ma da motar sai bani safiyarsa, safiya tayansa. Wallahi ban tafi nan da cross ba, gaba ɗaya su ma suka ƙara fashewa. A wajen muka sauka muka tare mota, na bar mota, sannan turo wani aboki na best friend ya zo ya ɗauko mota ya dawo da ita Gombe. Ku duba nan hanyar Bauchi. To wallahi magana da nake a yanzu, duk wani mai kuɗi da ko sani a Najeriya ko wani mai matsayi, to baya ma ƙasa. Ba sa ma ƙasar. Sun bar mu, mu talakawa, mu yadda muke so. Ba ana tunanin za a yi zanga-zanga ranar 1 ga wata ba? To duk bala'in da zai faru a zanga-zangan ma ba sa ƙasar. Bai wuce kwana 5 ba, airport na Abuja ba masaka tsinke, duk wani babba da ke sani suna rige-rigen barin ƙasar. Saboda in yaƙi ma zai faru, oho. Kuma bari ku ji wani abun da yake faruwa. Da Allah, in za a yi zanga-zangan nan, idan za a yi mitin, waɗanne irin mutane ya kamata a gani? Ba mu ne Hausawa da Kiristoci za a gani a wajen ba? To in an je wajen mitin ɗin, abin da yake fita na satan ansa shine sai ki ga Bayahude a wajen da sarƙa a wuyarsa da cross. Me ya kawo shi mitin, cikin mitin da za a yi na zanga-zanga a arewa? Akwai bature a arewa ne? Kun san wani abu aka shirya a ƙasa. Haka ne? Me ya kawo bature cikin mitin ɗin zanga-zangan Najeriya? Me ya kawo shi? La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. In za mu dawo cikin hayyacin mu dawo. Kuna ji na? Idan mun kai mu faɗa ku ji. Ranan zanga-zanga, kafin ranan zanga-zanga, in washe gari za a yi, in mun kai mu faɗa ku ji. Musulmai, ‘yan arewa, in mun kai mu faɗa ku ji, ki sayi garin kwakinki kwano ɗaya. An ji? Ki daka ƙaragonki, ki rufe gidanki, ki shiga bargo, in kin garin kwakinki na gefe, kina hambuɗa cokali biya ki kwanta ki baccinki. Na rantse miki da Allah, ba ku san masifa da bala'in da aka shirya cikin wannan zanga-zangar ba ne, ba ku san shi ba. An ji ko ba a ji ba? Masifar a ku duba cikin sura ta 8 cikin Suratul Anfal, shafi na 3 ɓarin dama ayan ƙarshe. Allah yake cewa, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab." Ku yi tsoron fitinar da in ta zo ba ta keɓance wanda suka tada ita. Zan ba ku wani misali. Lokacin ina aiki a medical center, kafin na bar medical center, kuma ina aiki ne a tiyata. Wanda muka yi aikin da su sun sani. A 2011, a zamanin Goodluck Ebele Jonathan ne ko?
Haka ne? An yi zaɓe, an so lokacin Buhari, Buhari mugu kenan ko? Wasu suke cewa. Bai ci ba, musulmai suka fusata, aka yi hau kaman zanga-zanga, aka yi ta fashe-fashen shago, haka ne? Haka ne? Ki duba ɓarnan da aka yi. Ina tsaya ƙofar gidanmu, wasu suka ɗauko ƙatti-ƙattin spiku da kafet-kafet suna wucewa, wasu sun yi jihadi. Sun je sun fasa wani coci. Babu inda addinin Musulunci ya ce maka ana cikin zaman lafiya ka je ka fasa coci. Coci ma fa, ba inda aka ce maka ana zaman lafiya ko ka je ka fasa coci, ka ɗibo sifikun Kiristoci. Addinin Musulunci bai karantar da kai wannan ba, wallahi babu wajen. Babu inda addinin Musulunci ya karantar da kai haka kawai ka je ka fasa shagon wani Kirista ko Inyamuri ka ɗibi dukiyan shi. Wallahi ka faɗa daga cikin inda Allah yake cewa, "Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah." Wannan gululi kai, sai ka mero wannan arnin ranar gobe alkiyama. Ballantana musulmi ɗan uwanka. Yanzu haka wani hari yake yi a fara zanga-zangan nan. Yawwa, ai da mun akwai store ɗin Alhaji wane a kasuwa. Ai da mun Alhaji wane a unguwarmu ya addabe shi mu. A shiga gidansa, a doke shi, to a yanzu ma ba a yi zanga-zangan ba, 'yan kalare ba sa arresting gida? A anguwarmu, 'yan kalare sun fi 30 sun je sun yi arresting gida da uwarsu da 'ya'yanta. Ina ga 'ya'yanta sun kai huɗu, don na san gidan sosai. In ba su da lafiya, ni likitan gidan ne. 'Ya'yanta samari huɗu da matansu da 'ya'ya aka shiga aka arresting gidan. Duka wayan gidan sanda aka karɓe a gaban 'ya'yanta, a gaban 'ya'yanta fa uwar, don takaici suka mammari uwar. Bayan sun mammari uwar, suka yi attempting za su yi iskanci da matan waye? Matan 'ya'yan. To a nan ne kuma suka yi kururuwa da ihu. Ka san namiji zai iya haƙuri akan komai, amma banda matarsa. Gaskiya. To a nan ne kawai 'yan kalaren suka samu suka fita. To muna da irin waɗannan kalaren sun fi shurin masaki a garin Gombe. Haka ne? Kiris suke jira kawai. Kiris. To banda shi akwai 'yan bandits. Banda shi akwai 'yan iska na gari waɗanda kiris suke jira su tada wata fitina, a yi ta ƙone-ƙonen kasuwa, a yi ta ƙone-ƙonen police station, a yi ta ƙone-ƙonen shaguna, a yi ta ƙone-ƙonen masallatai. Yanzu ke za ki so akan wannan fitina a ƙona masallacin Allah ko ɗaya ne? Idan ya tashi, kuma bari ku ji wani abu, target ɗin zanga-zanga a arewa state biyar ne. Wallahi state biyar ne. Idan baki sani baki sani. Target na ɗaya, Maiduguri. Duk arewa babu inda ya kai Maiduguri mahaddata Ƙur'ani, haka ne? Idan an tada zanga-zangan, wasu za su fito da makamai kamar suna kwantar da tarzoma su yi ta kashe musulmanmu. Ɗaya. Target ɗinsu na biyu shine Kano. An gane ko? Yawwa. Me yasa Kano aka ce mata area of commands? Saboda duk North East babu inda ake kasuwanci irin Kano, ko akwai? Babu. A tada tarzoma, a ƙoƙƙona kasuwa irin su Kantin Kwari, Allah ya tsare, da sauransu, a yi ta tarzoma, a kashe nan, a kashe nan. Wasu za su iya shigowa kaki na soja da kayan 'yan sanda, a zata jami'an tsaro ne suna ƙoƙarin kwantar da tarzoma, a sai fitina suke ƙara. Kuna gane hikiman ciki? Kuna gane bala'in da ke ciki? Kuna gane irin targeting da suke yi? Yanzu kwanakin baya can, wani bai je masallaci a Kano ya dinka harbe mutane ba? Lokacin issue-n Boko Haram? Mutum nawa aka kashe mana musulmai? Suna da yawa. To akwai wannan target ɗin Kano. Wasun ku a nan wajen ba su san wata kasuwa da kun ji state biyu, state na uku Jos. Kun san da in banda Kano babu inda ta kai Jos kasuwanci, suna da wani kasuwa da ake ce mata kasuwan Terminus. Haka ne? Kasuwan nan ta fi sati tana ci da wuta. Kun san arna ne suka ƙona kasuwar? Saboda sai kin irga musulmai mutum 20 masu kuɗi, kamar irin Alhaji Aliko Dangote a lokacin a Jos, su ne masu juya kasuwan Terminus. Baƙin cikinsu, Suna nan ba su da sisi, suka zo suka sa mata nakiya. Ta fi wata 2 kasuwar tana ci, har yau ba a gina ta ba. Har yau in kina zuwa Jos, kasuwar ta mutu, kasuwar Jos. Idan banda kashe-kashen tattasai da tumatur, ba abun da ake a bakin kasuwar a Jos take. Magana da nake miki yanzu, abun nan ya faru sama da shekara 20 ne. Wanda suka sani sun sani an kashe Jos. To Jos tana daga cikin state na biyu, na uku da ake so a yi wannan tsayar. Me dalili? Saboda idan ba ku manta ba, daga cikin state da take ba mu matsala a arewa, wanda in kin bullo daga Abuja zaki tafi Gombe, babu hanya, ana yawan faɗa, ana kashe musulmai, Jos tana ciki. Haka ne? More especially ƙauyukansu. To za a tara tarzoma a Jos ne, a je a yi ta kashe mana musulmai. Duk wannan target ɗin akwai shi. Wa makaru makaran wa makarna makra wa hum la yash'urun. Summa dammarna makana sayyi'ati alhasanati hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra'u fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Duk makircin da arna suke shirya ko kafurai, sai Allah ya tona musu asiri. Da ƴan uwansu za su yi mitin ɗin arna, to akwai kuma shi arnin da shi baya yadda a cutar da musulunci, shine arnin amana, sai ya tona asiri. Kun ji abin da zai faru a Jos mako? Wannan yana daga cikin target ɗin wannan zanga-zanga ɗin. Sannan na huɗu, Kaduna. Kuna jin wata waƙa da aka yi a baya can, an kashe mu'minai masu sallah, an ƙona a Zangon Kataf. Haka ne? Ki duba irin yadda aka kashe musulmai a Zangon Kataf. Zangon Kataf ina ne? Kaduna ne. Dawowa na daga umra bayan Ramadan, sati 2 kafin na koma Saudiya, na je Kaduna, sati na ɗaya a Kaduna, kwana na 2 a Kaduna. Ko kin san akwai wani ƙauye ana ce masa Buruku, ta nan ake bi Birnin Gwari a tafi Abuja, ba a bin wajen? Yanzu haka ba a bi? A riski muka je, a riski muka dawo. Arewa ne fa Kaduna, gari ne na musulmai. Amma ki duba yadda ake kashe musulmai. To daga cikin target ɗin zanga-zangan nan akwai target ɗin Kaduna a ciki. A fara zanga-zangan ai ta kashe musulmai a Kaduna kawai. Saboda abin da ke son gaya muku, a yanzu haka akwai waɗanda sun ɗinka duk wani post da kika sani a Najeriya. Soja ne, ɗan sanda ne, immigration ne, civil defense ne, waye-waye, sun ɗinka uniform ɗin yana nan a ajiye, sun aske gashinsu yadda ke san hukuma, suna da bindigogi da bama-bamai. Idan an zo an fara zanga-zangan nan, za su fito a matsayin masu baku kariya ko kuma kwantar tarzoma su yi ta harbe ku. Idan ba ku sa abin da ake shiryawa ba, mu muna giya muku gaskiya ne. State nawa muke da shi? Hudu ko? State na biyar shine Abuja. Duk abin da na faɗa miki na an shirya shi a Abuja, a tada tarzoma. Na taɓa faɗa a baya can, bai wuce shekara 2 ba, na ce muku wannan mai tangal-tangal ɗin kar ku zaɓe shi. Na faɗa a sanadiyan sanda aka min sharri a Najeriya, wanda ina zanne a shagona a minti 30 sanda aka kawo min leta guda uku. Police headquarter na garin nan sun kawo min leta. Civil defense headquarters su sun kawo min leta. Ministry of Health sun kawo min leta. A awa ɗaya na receiving leta uku. Don na ce kar a zaɓi. Aka je aka ƙulla wani sharri na ƙarya da gaskiya. Amma ta Allah ba tasu ba. Haka ne? Yau jiya daga cikin wanda ya ƙulla sharrin, ta Allah fa kenan, wallahi chatting in na wayana, to wanda ya ƙulla sharrin jiya yana giya min dan Allah in ɗauke shi ɗan social media a kamfani na, in ƙarya na masa Allah yana jina. Wallahi shi ya ƙulla sharrin. Allah ya walakanta shi, ya tozarta shi. Wallahi ga chatting ɗin nan, in ƙarya na yi Allah ya sani. Jiya jiyan nan. To duniya fa kenan. To daga cikin target ɗin shine a taya tarzoma a Abuja, a ce babu zaman lafiya a Abuja, a ɗauke headquarter daga Abuja a maida ita Lagos. Shikenan mu kan mun zama kufayi arewa. Haka ne? Da mun na faɗi wannan magana a baya. Wai mu kunnen mu ne ya toshe ko basirar mu? Bawan Allah nan fa an zo an zanna da shi ba sau ɗaya ba sau biyu, kun ji. Me zai yi wa arewa? Ya ce babu ko?
Bai faɗa ba? Ai bai ƙarya ba. To don bai muku ba, me yana tada hankalinku kuma? Me yasa kuka tada hankalinku? Adamu ya ce ba zai komi arewa ko? Haka ne? Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Tocila ya saya mai batur 50. Kin taba ganin ta? Ba ki taba gani ba? Ya kunna ta, ya haska wa Najeriya, ya ce musu in fa ai su yanda ka san waliyai haka suke shi da Malam Awal Albanin Zaria, in sun faɗi magana sai abun ya faru. Haka ne? Ya ce in fa, ya faɗa ko bai faɗa ba? Dala zan tambaye mu mata, wanda ya ce baya son ka da safe, idan ya zo ya ce yana son ka da yamma, da gaske yake ko ƙarya yake? Ƙarya yake. Wannan mutumin mun sani, a ɗaya daga cikin state ɗin da ya yi gwamna kafin ya zama shugaban ƙasa, mashin ɗin talakawa mu 'yan arewa an markaɗe ya fi 20,000. Yanzu ki tara matasa 20,000, kuna fahimta na, mu yi lissafi ko? A ƙwace mashinansu suna a caɓa, a markaɗe su. Waɗannan matasa 20,000 ɗin idan suka harzuka, me za su zamo a ƙasa? Na 'yan ta'adda. Wani fa na san mutum sun fi 10 daga Gombe, ina tura musu magani a Lagos. Wallahi ba abun da ya kai su Lagos in ba a caɓa ba. A cikin mutum 20 ɗin yanzu bai wuce mutum uku ba ne zuwa biyu suke da mashin nasu na karan kansu. Cikin ƙwace masunan da aka yi, an ƙwace masunan su, an ɗauko gireda an markaɗe masunan. Ki je Lagos nan har yanzu ki ga walakancin da ake maka in ka nuna kai ɗan arewa ne. Na je wata tasha lokacin zan shiga Kotono, daga nan na shiga Togo, na wuce Ghana, bai wuce wata 4 ba. Wata tasha ba zan iya tuna tashan ba saboda farkon shiga na Lagos kenan. Muka je akwai wasu motocin Ghana ana rubuta BIP a jiki. Kaya fa na je da shi, kayan magani, bai wuce wannan abun ba. Amma da suka ga alamar mu daga arewa muke, suka ce wannan kayan in ba mu biya masa kuɗi naira 500,000 ba, ba za su ɗauki kayan zuwa Ghana ba. Na rantse da Allah. Kuma mun riga da mun karɓi tiket ɗin mota. To ai mu ma yanda suke, ai da mu marin ya muku abu, shi ba malami da ka gan shi, duk wani abun da kika sani na tsiya ya iya shi, kawai addini ne yake control ɗin shi. Yanzu ni da Malam Aminu gashi nan a zane, ga ya Usman, ku duba fitan da muka yi, kun ga mun yi kama da ƴan kalare? Eh, Malam Aminu, yanzu muka fita can, ka cire riganka, na cire ta, muka ɗauki addami, muka zamo mun zamo ƴan kalare. Ba fa makaranta ba ne, ba kuma tambari ba ne a goshi. An gane? Ba mu iya turanci ba, mu wace mun iya turanci ba, sai muka daina Hausa kawai. Mu ma kawai muka juye kawai. Kun san kayan nan a nawa suka ɗauke shi da muka juya muka daina Hausa? Muka nuna mu ma fa mu ne fa, tunda mun biya tiket dole sai an ɗauka. Wallahi, wallahi naira 60,000 suka kai kayan. Wallahi naira 60,000 daga 500,000. To musulmi shi kullum zuciyarsa kyakkyawar zuciya ke da shi. Haka ne? Yau mutane nawa muka sani 'yan Lagos a Gombe suna sana'a, ba ma far musu? Haka ne? Mutane nawa 'yan kudu suke kasuwanci a Kano, a Abuja, a Maiduguri, ana zane da su lafiya? Yanzu haka da nake magana, wata makwabciyarta ma inyamuri ne. Haka ne? Amma ki duba mu'amalantar su da kike yi, to su fa ba haka ba ne. Daga Kano in zaki je Alaba Rago, ki kama hanyar bodan Kotono, kafin ki tafi daga nan zuwa Depo, sai kin wuce roadblock na soja da ɗan sanda da immigration da custom da waye, roadblock sama da 20, kuma kowane roadblock ɗaya sai kin ba da kuɗi. Kamar yadda na faɗa, roadblock ɗaya daga nan zuwa wacce kai, na rantse kana saka giya ɗaya a motarka, kafin ka taka ta yi gaba ma wani roadblock ya tare ka. Idan baka bayar ba, akwai area boys suna riƙe da sanda, za su fasa maka fitilan mota kuma. Saboda kai an ga ɗan arewa ne kai. Dan Allah, kin taɓa ga wani roadblock a arewa, in an ga motar ɗan kudu, an ga an rubuta Lagos ko Ibadan ko Osogbo, an gane, ko Osun ko Benue ko Benin, kawai don ta shigo arewa, ‘yan kalarin arewa su tare motar su fasa masa fitila, kin taɓa gani?
Wallahi 'yan arewa ba sa wannan. Duk zaman lafiyan da muke so a yi da arewa da kudu da wanda ba musulmai ba, wallahi musulmi yana yin shi. Haka ne ko ba haka bane? Yau idan kika irga shaguna manya-manya a Gombe, shaguna na sai da kayan mota masu tsada, shaguna na sai da blouse, shaguna na sai da kaza, sai ki samu ba na musulmai bane. Gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Na kin san akwai abun da idan yau ba Sunday ba, to in kina neman sa a Gombe ba za ki same shi ba, saboda a hannun wa yake? A hannun arna su suke sayarwa. Haka ne ko ba haka bane? Yanzu akwai fitilan mota ko koyi ko wani abu, in kina neman sa yau a Gombe ba za ki samu ba. Why? Saboda yau Sunday, masu sayarwan yau suna coci. Haka ne ko ba haka bane? To don Allah, abun da nake so na rufe mana shi, karki yadda irin waɗannan mutanen da suka mori duniya a je lahira kuma kina kafaɗa da kafaɗa da su wajen shiga aljanna, baƙin ciki zai kashe ki. Haka ne ko ba haka bane? Yanzu wata da nake maganan nan, ₦100 a wuni sai ya gagare ta. Haka ne? Haka ne ko ba haka bane? A wuni ɗaya. Amma ko kin san cewa a ƙasar nan akwai wanda duk wata yana tashi da kuɗi ki tara toshe nan, zalunci wannan, ɓantaro nan da kuɗi sama da naira miliyan 100? Miliyan 100 mutum ɗaya a Najeriya. Ya ha'inci wancan, ya damfari wancan, ya yi kaza, ya yi kaza. An gane kuɗin sun taru. Kuna fahimta na? Sun taru miliyoyin kuɗi. Kin zage shi, ya zalunce ki. Ya zo ya gina katon masallaci, duk sati biyu zai je umra, matansa za su je umra. Yau shine ya tafi Holland, ya tafi Burkina Faso, ya tafi England, ya tafi Faransa, ya tafi London, ya je Dubai, ya je Qatar, ya ce Oman, duka.